Malam, na ji ana cewa wai mai al'ada in za ta yi wankan ɗaukewa jini wai sai ta yi tsifa. To tsifa shi abin da ake so shine a wajen wanka ana son ta'amimul jasad bil ma'i wan niyatu, ana son jiki ya game ruwa, ya game jiki baki ɗaya. Idan wannan tsifar za ta sa wato ko za ta hana ruwa shiga, sai a yi. Idan tsifar ba za ta hana ruwa shiga ba, ma'ana akwai wacce lallabinta bai yi ƙarfin da in an zuba ruwa ba zai ratsa ba, to shikenan wannan kaga ba ta da buƙatar sai ta warware kitsanta. Wacce kuma ya zama cewa kitson ya riga ya ƙarfi sosai ko an rufe shi da wasu robobi waɗanda ruwa ba zai shiga ba, shi kuma ana so babba daga cikin sharaɗin wanka abu biyu ne: ta'amimul jasad bin ma'i wan niyatu, ko ina ruwa ya taɓa a jikinka sannan kai niyya. To kaga ai ruwa idan wani guri ruwa bai taɓa ba, an samu me? An samu lum'a aka. To samun lum'a aka ya sa wanka ya cika? Wanka bai cika ba. Saboda haka shi yasa zaka ga wasu malamai sukan ɗauki hadisin Ummu Salama su fatawa cewa a warware kitson, wasu kuma su ce a hadisin bai inganta ba, sai an warware kitson ba. To kowanne dai abin da za a duba, a duba asalin me ake so a yi a wankan, shine ana son a game jiki da ruwa. Ya dan kuma ganin gashin mata kuma ya bambanta, wata gashinta mai kauri ne, wata mai laushi ne, wani mai yawa ne, wani kaɗan ne, wani an ci kwikwiye shi yadda an zuba ruwa ba zai shiga ba.